Sau da dama aka zo ana bayani, sai ka ji ana cewa ahlus sunna sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, su kuma yan bid'a sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza. In an ce yan bid'a ɗin nan, ana nufin yan ash'ariya, mu kenan, da kuma maturidiya. Su maturidiya sun fi yawa a cikin mazhaba ta Abu Hanifa, sun fi yawa a nan wajen. To amma da za ka ɗauko littattafai wanda malaman ash'ariyanci suka rubuta a babu, sai kuma ka ga bayanin da kake shi dai kake, abin da suka faɗa shi kake maimaitawa, amma an hana ka ka duba littafin su ne, sai wani littafi na wani malami ɗan kwanan nan kake ganin shi ya zo da tauhidi. A aqidan mu ta ahlus sunnati wal jama'a, yan ash'ariya, yan asali kenan, mun tabbatar da cewa haƙiƙar Allah ba ta yi kama da kowace haƙiƙa ba. Wannan mu riƙe, haƙiƙar Allah ba ta yi kama da kowace haƙiƙa ba. Me muke nufi? Zatin Allah, to babu wani abu da ya kama da shi ko me shi. Sunayen Allah ba su yi kama da kowaɗanne irin sunaye ba. Sifofin Allah ba su yi kama da kowace irin sifa ba. Kuma Allah ne subhanahu wataala da kansa ya ce laisa kamislihi shay'un, ba wani abu da ya kama da Allah ta'ala. To akan wannan babi na cewa zatin Allah bai yi kama da komai ba, sunan Allah bai yi kama da komai ba, sifar Allah ba ta yi kama da komai ba, to duk wani abu ba Allah ba, sifofinsa ba za ka ɗora wa Allah ba. Wannan shine inda hankali zai shigo. Bari mu ba da misali. Yanzu ga ma'anan a zaune. Zama sifa ta waye? Ta halitta. Haka ne ko? Duk lokacin da nace maka ga malam wane can a zaune, ko ina so ko ba na so, kwakwalwarka sai ta suranto ko ya harɗa ƙafa ko dai wani abu ya faru ko? To shi yasa tun a zaure ake ce maka wa kullu ma khadara bi balika fallahu. Wannan ba a hayatul islam ake ba? Ba karatun islamiyya ba ne? To tun a nan ake so a nuna maka cewa da an faɗi Allah da wata sifa wacce ta yi kama da abin da kuka saba da ita, to abin nan da ya zo a ranka, to ba haka ba ne. Shi wannan abin ba haka ba ne kawai. Da an ce maka istawa alal arshi, Allah ya daidaita a al'arshi. Ai ana faɗan daidaito, dole sai ka gano ko an gyara riga, ko an ɗan tsaya, ko an ɗan yi wani abu ko. To wa kullu ma khadara bi balika fallahu khilafu, shi Allah ba haka yake ba. A lokacin da kuma ka ji a ranka cewa a'a, ai daidaiton da yana nan, to ko kana so ko baka so, sai ka je kusa da zaka kamanta Allah da wani abu, ko ba kamanta shi da mutum ba, ko baka kamanta shi da mutum ba, sai ka je dab da zaka kwatanta Allah da wani abu. Shi yasa aka samu wasu saboda wuce gona da iri, in suka zo sifanta Allah ta'ala sai ce yana da hannu. Eh, hannun ne, amma wai ba a san yadda yake. Amma kace hannun ne, ban sani ko an fahimce ni ko? Ka ce hannun ne, amma ba a san yadda yake ba. A'a malam, kuma kace hannun ne, ka iya Hausa kuwa? Ko yana da idanu, ai idanuwan ne, amma ba a san. To kuma kai kace musu ne, in dai Hausa ce ko? Ai yana da kafafuwan ne, amma ba a san yadda kafafuwan suke ba. Ka kwatanta Allah da wani abu, ko ka gane ko baka gane ba. Sannan me yasa Imamu Abul Hasan al-Ash'ari ya ɗauki wannan mataki na cewa a fahimci meye Allah, meye ba Allah ba, dan a bambanta Allah da duk abin da ba Allah ba ne? Sifar Allah daban, Allah kuma yana da sifofinsa. Bayan Allah daban, sifofin bayan Allah kuma daban suke. Saboda ba za ka kwatanta Allah da komai a duniya ba, dan Allah ya ce shi bai kama da komai ba. Sannan abu na biyu, a babi na haƙiƙar Allah daban take, sunan Allah daban yake, sifofin Allah daban suke.